Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel ta Mr. ADK. A yau bidiyon da zamu yi shine zamu yi bidiyo ne akan ya za a yi ka samu simple logo. Logo ne ba sai ka tsaya ka yi ta wahalar design, ka yi ɗauko wannan, ka gyara shape ɗin nan, ka yi waye. Kamar yadda muka sani, idan muna so a yi mana logo ko muna so mu yi logo, sai mun je irin Computer Plaza ko kuma da irin mu je wani irin cafe ko wani wajen kwamfuta haka dai, wani abu da yake related to wannan, ko irin shagon da suke irin Photoshop da waɗansu abubuwa. Kamar dai yadda muka sani, idan mutum zai yi logo sai ya je ya biya kuɗi ko kuma ya je an yi masa, ko a yi a Corel Draw ko kuma a yi a Adobe Photoshop da dai sauransu, irin softwares da ake amfani wajen creating logo. To yanzu simple way yadda mutum in yana buƙata cikin gaggawa ko yana so ya yi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma yana ta shan wahala, musamman wannan bidiyo ga waɗanda ba su iya design logo ba, ga waɗanda suke so su yi logo kuma ba su iya design ba, ba su san ya za su yi ba, to wannan bidiyo zai musu amfani matuƙa. Sannan su ma wanda suka iya, wannan bidiyo zai taimaka musu wajen sauƙaƙa musu al'amura. In ma na sayarwa kake, in ma me za ka yi dai, wannan logon gashi ne yadda za mu yi shi cikin sauƙi ba tare ɓata lokaci ba. So da haka idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel, muna roƙon ka ka je ka danna mana alamar subscribe. Za ku ga alamar subscribe a nan, kamar wannan ita ce alamar subscribe a nan. Idan ka taɓa yi, to babu buƙatar ka sake subscribe. In kuma baka taɓa yi ba, to muna buƙatar ka sake danna alamar subscribe. Misali, idan ka zo ka danna alamar subscribe, in a wayar ka ne ma, muna buƙatar ka danna mana subscribe. A ƙasa zaka gan shi, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Dan haka ba tare ɓata lokaci, kar ka cika mu da surutu, mu je mu fara cikin bidiyon namu kai tsaye. A wannan shine channel ɗinmu ta Mr. ADK. A bidiyon da mu fara shine, abu na farko da aka fara, idan aka je ka samu website, akwai website da ake ce masa Free Logo Design, gashi nan Free Logo Design, gashi nan site ɗin, ga address ɗin nan, freelogodesign.org. Da haka wannan shine. So akwai su da yawa, amma dai ku lura wajen address ɗin, gashi nan, wannan shine address ɗin. So don haka abin da aka fara yi a nan, zaka zo ka samu, zaka ce "Enter your company name", ko sunan kamfani ko makaranta ko ma menene, ko sunan ka kai da kake so ka yi wa kanka logo. Muƙaddara wani kamfani za mu yi logo, muƙaddara za mu yi wa Mr. ADK, kamfanin Mr. ADK logo, sai mu rubuta Mr. ADK. Muƙaddara za mu yi wa Mr. ADK logo, sai mu ce Mr. ADK, misali Mr. sorry, Mr. misali Mr. ADK. Wannan Mr. ADK company shine sunan kamfanin. So da haka sai mu zo kamfanin mene, kamfanin abin nan ne, muƙaddara kamfanin mene. To ga sunan dai, sai ka zo kai selecting anan all categories ɗin nan, sai ka zo kai clicking akan wannan kibiyar. In kai clicking akan wannan kibiyar, gashi nan zai ce maka all categories, abstract ne, agriculture ne, animal and pet, gashi nan dai da sauransu, agriculture, architecture, ka gani, architectural, gashi nan dai, automotive, gashi nan dai, ga sunan, business, waye. To sai kai selecting me alaƙar wannan kamfanin da kake so kai logo. Kamfani na mene? Kamfanin wanki ne da maintenance, ko kuma kamfani na communication, ko kuma dai na mutane ne, non profit organization ne, ko dai kwamfuta ne. To muƙaddara kwamfuta ne, ko kuma construction, har technology, ga suna, har religion, ga dai da sauransu. Sai wanda ka zaba, in ma wedding services ne, in ma travel and hotel ne, ga su nan. To muƙaddara kamfani ne na kwamfuta da abin da ya shafi alaƙar kwamfuta, sai mu yi selecting computer. To kun ga Mr. ADK kuma computer. So don haka sai ka zo ka danna start. Idan ka danna start ɗin nan, zai kawo maka fuska kamar haka. So za ka ɗan jira. So kun gani, ga samfurin sunanmu Mr. ADK. Dama mun ce abin da ya shafi kwamfuta ne. Ga wani logon nan, ga wani nan ma Mr. ADK, ga wani ma Mr. ADK switch, ga wani shi ma, ga wani computer store, ga wani Mr. ADK, ga shi nan dai, ga wani shi ma nan. Wannan yana da kyau, ba laifi. Ga wani ma Mr. ADK mai wifi, ga shi nan, wani ma shi ma mai abin nan, irin wanda suke design abin nan website ɗin nan, wanda sun san wannan. So don haka ga wani nan, tunda alaƙa ne ta internet, ga shi nan. Misali, saboda ka rubuta suna, sai ka zaɓi duk wanda ya maka. Bari mu zaɓi, mu ce wannan shi ya mana. Mu ƙaddara wannan mai kwamfuta, tunda kwamfuta muka ce, mu ƙaddara wannan shi ya mana. Sai kai clicking a kansa, double click. Idan ka yi double click a nan, shine za ka zo ka canja duk abin da kake so. Yanzu kun kamar yadda kuke gani nan, in ka ga dama za ka zo ka ƙara mar girma. Mu ƙaddara sai ka zo good ɗin nan kake so, sai ka zo ka canjo colour kake so ka canza masa, sai ka koma ka zo ka canja masa colour.
Ka danna colour, za ka canja mar. Mu ƙaddara muna son wannan colour ne ya koma haka. So kalan ma wanne za mu zaɓa? Ya yi duhu-duhu ko ya yi fari-fari? Ga shi nan dai, duk wanda ka zo ka zaɓa, sai ka danna select, ka yi selecting. So misali, ƙaddara kana so ka canja layer ɗin nan, to sai ka zo ka danna wannan. Shi ma kake so ka canja mar colour, sai ka zo ka canja mar colour. In baƙi kake so ma, in ma menene, in ma pink ne, in ma waye, in ma waye, in ma duk dai da kake so za ka saita shi. Nan shi ma sai ka yi select. So in ma duplicate ne kake so ka yi na wannan, misali za ka zo duplicating, ka yi duplicating na shi wannan abin da ka yi selecting. Let's say bari mu mayar da wannan, shi wannan muka yi duplicating. Ka yi duplicating ɗinsa guda biyu. In logon kake son ka bari wannan su koma guda biyu, su zama guda biyu haka, za ka zo ka gyara shi haka. Shi ma wannan kana son ka sake duplicating ɗinsa ka mayar da shi can gefe, sai ka zo ka danna ga duplicating na nan. Ɗauke shi ka sake adding ɗinsa a nan gefen. Misali za ka saita su yadda kake ganin sun saitu, misali haka. To mu ƙaddara wannan shine logo na Mr. ADK da muka yi. In ma za ka ƙara musu wani rubutu ne a ciki, za ka zo add. In ma shape ne, za ka zo ka yi adding a nan. In ma icons kake so ka sa, to ga shape nan. Misali sai ka yi selecting, bari mu yi selecting wannan, sai mu ce mun yi adding. Za mu sa su a cikin shi wannan box ɗin. Haka za ka zo ka sa shi a ciki, sai ka yi duplicating in kana so, sai ka yi shi ma duplicating, sai ka ɗauko shi, shi wanda ka yi duplicating, shi ma ka sa shi a nan. Ka gani? To in kana son ka canja mar shi wannan duplicate ɗin ma, ka canja mar colour, sai ka zo ka sake danna colour ɗin. Ka danna, let's say bari mu sa baƙi, baƙi zai ɗan fi kyau saboda baƙi ne nan gurin ko? Ok, baƙi ne, bari mu sa ja ko kuma mu sa wani kala dai haka, ko mu sa wannan kalar. Shi ma sai ka yi clicking, ka zo ka yi wannan simple. Misali sai ka zo ka samar, amma wannan za ka sa, sai ka zaɓi dai wanda za ka sa ka samar. To bari mu zaɓi wannan kawai. Shi ma wannan ka je ka shige shi, za mu zaɓe shi mu sa. To wannan shine logon da muka yi. So wannan shine website da ake creating logo. Duk abin da kake so zaka iya ƙarawa. A nan ma zaka iya ƙara logo again. In ma icons ne zaka ƙara, sai ka ƙara. Daga nan sai ka yi searching wani irin icon kake so. A nan misali mu ce computer. Dai sai mu ce computer, ko za ta fito mana da shi. Searching. So network, bari ya buɗe mana mu gani. So ga kwamfutoci nan a cikin nan. Kun ga su, sai wanda ka zaɓa, abin da ya shafi kwamfuta ne, a mouse ne, duk wanda kake so za ka zo ka yi amfani da shi. Ka gani? To duk abin da ka rubuta, in ma ba kwamfuta ba, duk abin da ka rubuta za ka yi searching, za ta yi retrieving ta kawo maka irin logon da kake so. Bari mu ɗauki kwamfuta guda ɗaya mai ɗan kyau a nan. Bari mu ɗauki kwamfuta guda ɗaya. Bari mu ɗauki wacce za mu ɗauka ne, rasa ma wanda za mu ɗauka. To ya kamata a zaɓa mu wanda zan ɗauka ba, ni na rasa wanda zan ɗauka. So let's say bari mu ɗauki wannan, ko kuma let's say bari mu ɗauki keyboard. Sai ka yi adding keyboard. In ka yi adding keyboard a nan, gan shi nan, ga keyboard a nan, sai mu ajiye keyboard ɗin a nan. Yawwa, shi kuma na cikin mu bar shi haka. Keyboard ɗinmu bari mu matsar da shi, sai ka create, bari mu matsar da keyboard ɗin kaɗan ya zama center. So kun gani, in ma keyboard ɗin za mu mayar baya, ko kuma wannan baƙin za mu cire a gurin, sai mu cire, ko kuma mu yi haka da shi.
So wannan shine hanyar da za ka yi creating logo da yadda kake so. Duk abin da kake so za ka iya sawa, in ma wani logon za ka ƙara sawa, za ka ƙara yi. So don haka idan ka gama creating logon ka, sai ka zo ka yi saving. Za ka ɗan jira saboda network namu ne ba shi da kyau. So amma bari ya abin nan. So idan kai saving a nan, to gashi nan, in saya za ka yi haya, in waye waye ne ma, gashi nan free download ne. Sai ka zo ka yi free download, sai ka danna, sai ka sa sunanka. Bari mu sa sunana Adam, misali Adam. Sai in sa email ɗina, email ɗin da nake so. Bari mu sa Mr. ADK ADK, Mr. ADK. Bari mu sa wannan ɗinmu. Ko kuma bari mu sa simple wanda zai je mana ba tare ɓata lokaci ba. Mr. ADK ɗin ya kamata a sa Mr. ADK. To wannan ka sa email ɗinka, sai ka yi sending direct, zai je ya faɗa cikin email ɗinka. So already suka ce "You will receive an email shortly. Adam, create your website now." So kana so kai create website ma, sai ka je using wannan logon naka. Ga samfurin kamar yadda kuke gani a nan, ga logon can a can a nan jikin website ɗin, a jikin website. Idan ka je aka creating, to ba creating website za mu yi ba. So don haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu, amma kafin mu je mu yi ƙarshen bidiyo, ya kamata mu je email ɗin mu mu duba ya zo ko bai zo ba. Bari mu je mu duba saboda masu kallo su kalli yadda logon yake. To dai still bai zo ba, amma dai ba shi ba ne email ɗinmu. Bari mu je mu sa wannan, a wannan muka tura, a Mr. ADK muka tura. So don haka za mu shiga. Don haka bari mu rubuta. Da bari mu sa password ɗinmu so that. To wannan shine abin nan ɗin namu, password. Bari mu buɗe mu gani, bari mu je mu shiga mu gani abin namu ya dawo ko bai dawo ba. Logon mu ya zo ko bai zo ba. So ga logon mu ya zo cikin wannan, "Your logo is ready." So da haka bari mu buɗe shi. Mun shi nan, ga logon da muke yin nan. A nan sai ka yi downloading ɗinsa, shikenan. "Your logo is ready for download." Kawai kana downloading, shikenan, zai sauka cikin kwamfutar ka. So don haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Da haka muna roƙonka, idan baka danna alamar subscribe a wannan channel tamu ba, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kai like, kai share domin sauran uwa ma su gani su amfana. Don haka wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.